Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Lallai wannan ziyara tawa, ko in ce tare da dama dan uwa, mun daɗe muna tare, kuma kusan kullum zai wahala rana ta fito ta faɗi ba mu waya da Asadul Islam ba, kuma yana cikin mutanen da nake ƙauna yake ƙaunata. Ko da yake dama mu a sunna, duk inda ka ga Ahlus sunna, ko ka san shi ko baka san shi ba, wannan dan uwa ne, kuma yana da haƙƙin soyayya da mutuntawa da karramawa tsakaninka da shi. Da haka wannan zuwa gurina, gurin ku da na yi, ni karramawa ce zuwa gare ni. Sannan alaƙa da mutane irin ku ta ma wata daraja ce ni a gurina. Sai dai abin da nake kiran mu kullum ƴan uwa shine mu dinga koyan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu dinga kallon kuma tsarin rayuwarsa. Akwai wani hadisi da nake tunawa wanda yana bani sha'awa sosai, hadisin yana burge ni, ina jin daɗin karanta hadisin, don wani lokacin ne kaɗai nakan karanta hadisin. Wata rana wani mutumin ƙauye ne ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya ga manzon Allah, duk fara'is na mutumin nan gaban jikinsa suka hau rawa, yartaddu fara'isuhu, duk gabansa suka hau ɓari. Sai manzo Allah ya ce masa, ya akhal arab, hanwin alaik, inni lastu bi malik, innama ana ibnu imra'atin min Quraish kanat ta'kulu al-qadid. Annabi ya ce masa, ya akhal arab. Annabi fa da girman sa fa da matsayin sa ya ce, ya akhal arab, ya kai mutum dan uwana mazaunin kauye, ya kai mutumin kauye kuma dan uwana, ya kai mazaunin ƙauye ɗan uwana, ka sauƙaƙa wa kanka, ka nutsu, ka daina jin tsoro da firgici. Inni lastu bi malik, ce ni ba sarki ba ne. Abin da yake nufi shine ba na cikin masu mulkin nan da ake cewa jababira, masu ɗagawa da jin kai da isa. Sai Annabi cikin tawadu'u mai ƙarfi ya ce, innama anabnu imra'atu, anabnu imra'ati, ni ɗan gidan wata mace ne, min Quraysh, daga cikin matan Qurayshawa. Kanat ta'kulul qadida, idan ta samu gurasa da maɗi shi take ci. Ɗan ƙashi haka wanda aka ɗan yi farfesunsa sai ta gwagwaye kayan da ta ci. Ni ɗan gidan wannan matan ne. Cikin tawadu ya kuma jawo shi a jiki, ya yi mu'amala da shi, ya nuna masa kima. Kaga irin yadda gashi shugabanninmu, malamanmu, kuma ya jawo ni a jiki, kuma yana ganin ni na sani. Wannan duk duniya ba abin da yafi wannan daɗi. Duk da in muka ga malamanmu su ce mu nasu ne, idan almajirai suka ga malaminsu kawai su tafi kai tsaye wannan malaminsu ne, suna murna da ganin sa na kawai alhamdulillah nutsuwa ta same ni. Na ga malami na wanda muke kan fahimta ɗaya, wanda muke aƙida iri ɗaya, wanda muke kira da yaɗa saƙo iri ɗaya. Wannan shine kirana na farko. Kirana na biyu, idan muka kalli wani hadisi, Annabi sai korewa kansa sarauta, yace inni lastu bi malik, ni ba sarki ba ne. Shi annabi ne, kujerarsa ta ɗara ta sarauta, ta wuce duk wani abu, matsayin ya wuce na sarauta. Sarauta kenan ba shine ƙololuwar matsayi ba. Inni lastu bi malik. Sannan Annabi yana korewa kansa mulki a lokacin da mutane kuma suke jawo kansu shugabanci da mulki da nuna isa. Kenan ashe yana da kyau mutum ya tawadi, ko da shi shugaba ne. Allah ya baka girman kujera na siyasa ko girman kujera na mulki, to ka yi tawadu, ka gane wannan abin aro ne. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. Allah ke ba da mulki. Sannan ashe mulki ba manufarsa shine girman kai ba. Ashe manufan mulki shine ka jawo talakawa kusa da kai. Annabi ya ce hanwin alaik inni lastu bi malik, ya kwantar masa da hankali. Mu zama muna iya kwantar da ƴan uwan mu hankali, muna jawo su. Kada shugaba ya ce ba zan yi ba, ba wanda ya isa, ba zan aikata ba. Wannan ba siffa bace ta shugabanci na gari. Shugabanci na gari yana buƙatar tausasawa, yana buƙatar mutuntawa, yana buƙatar iya magana masu daɗi. Wannan kenan. Abu na gaba na gabar hadisin, Annabi ya wasafta masa cewa shi fa ba daga gidan irin kuɗi ɗin ya fito ba, Baba ta ma gurasa da maɗi take ci. Dan ya nuna ma'ana misali daidaito, annasu sawasiyatun, tare da hadisin mai inganta ba, annasu sawasiyatun ka asnanil musht, la fadla li arabi ala al-ajami. Annabi ya nuna masa cewa kusan abu ɗaya ne. Tare ni da kai mun san cewa annabi bai da sa'a, bai da sa'a kwata kwata, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gaba yake da komai, shine Sidratul Muntaha na kyau, shine Sidratul Muntaha na akhlaq, shine Sidratul Muntaha na duk wani abin yabo. Ƙarshe dai Allah da kansa ya buga masa stamping ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, wanda babu wani mutum da ba zai so Allah ya buga masa wannan stamping din ba. Ina kiran musamman a wannan lokacin ƴan uwa da na ga ana da saɓani akan siyasa. Kaga annabi yana korewa kansa mulki, kaga almajiri shi kuma kullum kusa kujera annabi yake kusanta. Inni lastu bi malik. Kaga mu ba muluk ba ne ba, mu masu karantawa ne, masu da'awa ne. Kenan babban abin da ya kamata ni wanda yake da matuƙar muhimmanci shine mu girmama abin da muke kai. Wannan harka ta wirasa ta annabtaka, al'ulama warasatul anbiya, abin da muka gada ya fi muhimmanci so 100,000 so 100,000 akan abin da yanzu muke ƙoƙarin wasu su zo su samu. Duk kujeran nan fa wasu muke wa hidima, kuma in sun ci 'ya'yansu ne da surukansu da iyayensu da dangin matansu da abokanansu da suka saba, za su fi morarsa sama da mu, za su fi morarsa saboda mu. To yaushe za mu tsaya mai ganganci mu ɓata mu kuma alaƙar mu ta Ƙur'ani da alaƙar mu ta sunna saboda wani mutum daban? Allah, mai APC ka je kai APC ka, mai PDP je kai PDP ka, mai NNPP je kai NNPP, mai PRP je kai PRP ka, mai DDD ma ya je DDD sa, mai MMM ma je kai MM ɗinka. Abin da ya haɗa mu shine Allah da manzansa, wannan kuma ba su da badal. Amma yau in na gana ma zan canza siyasa, zaka canza siyasa, baya nufin ka raina tunanina ko ka kimanta tunanina dan na shiga wani fati da kai baka yarda da shi ba. Ba mala'ika Jibrilu ba ne a ANPP, ballantana ka ce la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba shine a PDP ba. Duk masu sako ne da kurakurai a cikin wayannan da zaka zaba. Yan adam ne masu kurakurai, balma kimar ka kai da kake tallan su ta tsara wayannan daraja. Da haka abin da yafi muhimmanci wannan yanzu ayyamun ne qalil, ayyamun ne qala'il, ɗan kaɗan za su zo su shuɗe. Wannan kwanakin zaɓen suna shuɗewa, mai rage mu kuma muna nan da juna tare. Su kuma sun ɗare siyasa, sai sun ga dama ma za su ɗauka wayarka, sai sun ga dama ma za su saurare ka. To kan mu ɓata tsakaninmu, saboda abin da ya haɗa mu shine ilimi. Ilimi kuma ba ya da sa'a. Imam Abi Hanifa yana da wata magana take burge ni, ya ce laula haula dananir latamandala bina haula muluk. Yace ba dan kuɗaɗen nan da muka je muka nemi abun mu da kanmu ba, da wayannan sarakunan hankici za su mai da mu. Inni lastu bi malik. Nan kuma gashi Imam Abi Hanifa yana cewa ba dan mun je mun nemi kuɗin mu ba, wayannan masu mulkin hankici za su mai da mu. Wallahi duk malamin da suka gama amfani da shi, hankici wa ma ya fi shi daraja a wajensa. Sai ɗai sai ɗai daga cikin wannan 'yan siyasa. Da haka kar mu zama wawaye, kar mu zama ba mu da lissafi, ba mu da tunani. Abu na gaba, kamar ɗaliban malam, zan musu nasiha kafin na ƙaraso gurinsu, inda muna da muhadara da za mu gabatar a nan kusa insha Allah. Nasiha ta shine mu dage da neman karatu kuma mu zama kamar malam wajen yaɗa da'awa. Wannan saƙon kuma na yanzu nasu ne, duk inda almajirin malam yake sani, to ni wannan saƙon nake bashi. Mu dage da neman ilimi. Imam Ahmad yana cewa al-ilmu la ya'dilu shay liman sihha niyyatu. Qalu kayfa tasihhu niyyatu ya Aba Abdullah? Qala yanwi rafa al-jahlu an nafsihi wa an ghairihi. Cewa ilimi bai da na biyu, amma ga wanda ya inganta niyyarsa. Aka tambayi Imam Ahmad, almajiransa suka ce ya Aba Abdullah, kaifa tasihhu niyya, yaya wannan niyyar za ta inganta? Yace shine mutum ya niyyar yaye wa kansa jahilci, bayan ya yaye wa kansa jahilci ya kira waninsa yaye masa. Yanda malam yake ta ƙoƙari da mu wajen ya karantar da mu littattafa, to mu zama mu ma muna da ƙoƙarin mu iya wannan littattafan dan mu je mu koya wani, saboda ba wata manzila, ba wani matsayi da ya kai na ilimi. Allah da kansa ya ce yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat. Ba Allah yana daga darajar waɗanda suke wa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wannan su ne ƙarshe. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, al-ulama warathatul anbiya. Ayoyi da dama falalan malinta wani abu ne wannan mai yawa. Ka yarda kai ma yanda malam yake gugurmaya ka zo kai gugurmaya, shine ci gaban malam, shine bayan malam ta yake kai ma ka dage wajen karantar da al'umma.
Mutanabbi yana da wata magana da nake kimanta ta. Yace lam ara fi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamam. Yace aibukan mutane ban san aibun da yafi muni ba kamar mutumin da yake da ikon ya zama malami ko yake da ikon ya zama wani mai amfani, amma ya zauna a naƙisi wanda bai da amfani. Wani daga cikin magabata ya samu Sariyuddin al-Harfi, yake ce masa wani abu yana ban mamaki, duk sanda na zo majalisin ku ko masallaci sai in gan ku taqra'una al-Qur'ana wal ahadith wal ash'ara, kuna karanta Qur'ani da hadisi da waƙen Laraba. Yace a wannan lokacin ni kuma waqa'a alayya nam, kawai sai bacci ya kwashe ni, bana iya yin musharaka da ku ai karatu. Sai ya ce akwai abu da ya faru da kai. Yace me ya faru da ni? Yace li annaka himarun fi mislakil insan. Yace saboda kai jaki ne da fatar dan adam. Ya ga lokacin da mutane suna yin abin da zai amfane su, da kuma ka zauna a lalace, baka yin abin da zai amfane ka duniyarka da lahirarka. Wannan yana daga cikin saƙon da nake turawa zuwa ga 'yan uwa almajiran malam kafin fuskokin mu su sadu da juna. Lallai a dage wajen yin karatu da yi wa karatu hidima da mutunta malamai da girmama malamai. Wannan shine dan a taƙaice, a tsururuce, a mulmula, a guri guda cif abin da zan iya cewa. Allah Ubangiji ya ɗaukaka darajar mu gaba ɗaya, ya sa tsoron Allah a cikin ayyukan mu, Allah ya faranta mana rai, Allah ya sa kuma wannan sunnar da muke kai mu rayu akan ta, mu mutu akan ta. Bid'a kuma duk inda take Allah ya tsine mata, Allah kada ya mata albarka, Allah ya kaskantar da sha'aninta, dama ba ta da albarka. Masu yin ta kuma Allah ya shirye su, Allah ya ganar da su, Allah ya fahimtar da su. Wata rana Imam Ahmad ya hau wani jirgin ruwa suna tafiya, ya haɗu da wani mutum, sai ce masa cewa, yake cewa man mata alal Islami was sunna mata alal khair, wanda ya mutu akan musulunci da sunna ya mutu akan alkhairi. Imam Ahmad ya ce uskut, yi shiru. Ya ce man mata alal Islami was sunna, wanda ya mutu akan musulunci da sunna mata alal khairi kulli, ya ce ya mutu akan alkhairi gaba ɗayansa. Duk wani alkhairin duniya da lahira wallahi sunna ce. Duk wanda kuma ba akan sunna yake ba, ni ina gaya masa wallahi batacce ne. Dan haka annabi ya faɗa cikin hadisi, duk wanda ba akan sunna yake ba batacce ne kowa, kuma akan bata yake da awarsa, kuma akan ta yake rayuwa. Duk wanda bai yadda cewa Allah yana sama ba shi ma bata. Allah yana sama, ko kana so ko baka so, dan ubanka Allah yana sama. Wannan ai wannan yana nan, Allah yana sama. Yawwa, da haka na ji wani sokon yaro sha sha sha, wai yana cewa, wai ya kawo hadisin cewa zukata suna tsakanin yan yatsun Allah, sai ya ce ka duba yawan mutane, wai duk a ce zukatansu suna wajen, suna tsakankanin yatsun Allah, ai kai ma ka san wannan ba zai yi ba. To kai jahili ne. Abin da ya faru da kai shine sai da ka fara misalta yan yatsun Allah irin naka ne sannan kai wannan magana. Amma da duniya da abin da yake cikinta duka bata kai digon soro a tafin hannun Allah ba. Sannan ka san girman fara harastowa, yaya girman Allah yake, ya girman hannunsa yake. Ai sai ka fara gano wannan yan yatsun Allah da hannun Allah ba irin naka ba ne ko na gyatuminka. Yan yatsun Allah da hannun Allah wani abu ne wanda laisa kamislihi shay. Da haka mafi karantar abin da mutum zai iya fahimta a babin tauhidi irin wa'annan masail din ne, amma sai ga mutum ya tafi ya sa wasu mutane a gaban sa, wai har suna mamaki, eh haka ne, aji ana jinjinawa, ana ganin cewa ai kamar ya kawo wani abu. Ɗan ƙanin abu ne. Kai mai sauraron sa abu ɗaya kamata ka gane a daidai wannan, in yatsun Allah fa ba irin na ba ne. Zuciyata da taka in an sa ta a nan ma tafi ƙarfin yan yatsun mu, saboda kamar yadda malaman tsubbu suka tabbatar na likitanci, duk kowa girman nan ɗinsa girman zuciyarsa, kowa girman daga nan ɗin nan zuwa nan, girman in ka dunkule hannunka haka gwargwadon girmansa shine gwargwadon girman zuciyarka, haka ba zai shiga ba. To amma zukatanmu gaba ɗayan an tattara su aka ɗora su a tafin hannun Allah ba za a gansu ba. Domin me? Da sama da ƙarshe matwiyatun biya ne. Kaga wannan ya kamata in kai mai hankali ne, ba kwakwalwar dabba ce da kai baka gane wannan. Allah ka shiryar da mu. Akwai ɗan haushi ne. Assalamu alaikum warahmatullah.
To, jazakallahu khairan ya Sheikh. Allah ya saka malam da alkhairi ya kuma kamar da ya kawo shi lafiya mai da shi gida lafiya. Wato wannan tambihin yana da matuƙar muhimmanci. Wato wannan kaga ma ba malakci aka zo ba. Ba kaga wasu ilmomi da yake ta fitowa da su da kuma wasu maganganu na hikima da ya kamata mutane su faɗaku su ɗau darasi a kansu. Idan muka duba a cikin maganganun da malam yayi, magana da ta ɗan fi jan hankali na shine magana kan siyasa, tunda ana cikin ta yanzu, wacce za mu ga duk lokacin da za a yi siyasa sai gaba da ƙiyayya ya motsa tsakanin mutane, kuma da zaran ta wuce kuma a dawo ɗaya. To a Magana da Bala yayi, kamar Malam ya shiga zuciya na, na shiga nasa. Domin ni ba magana da malam ba, amma ya taɓo abubuwan da na sha faɗa a wajajen karatu kuma nake faɗi a saƙonni na. Shine mu ma'abota addini, mu ne wanda muka fi kowa kaskanci a wajen 'yan siyasa. Mu ne wanda muka fi kowa rashin muhimmanci a wajen su. Sannan duk lokacin da kuma siyasa ta zo, to sannan mu ne aka fi kuma nema domin ba da gudunmawa. Sannan mu ne kuma muka fi ba da gudunmawa. Sannan kuma mu ne kuma aka fi kuma rashin ba mu muhimmanci. So ya kamata mu ɗau darasi a kan abin da ya shafi 'yan siyasa. Ni abin da na yi kallon da nake ma 'yan siyasa daban da yadda wasu suke kallon sa. Fahimtar da nake ma 'yan siyasa daban da yadda wasu suke fahimtar sa. Wato ni na fahimci 'yan siyasa, malam, a yadda rayuwa yake a yau, sun fi girmama mutumin da yake taka tsantsan da su. Ka lura?
Na lura kuma da ziyada.
Eh.
Sannan sun fi kusanto da mutumin da yake ɗan duniya sama da malami.
Yau. Eh.
Domin misalin da zan baka, ba dai ya kamata in kama suna amma ba zan kama ba. Akwai ɗan siyasan da a Kano mawaƙi ne kawai. Amma yanzu zai iya raba wa sama da mutum 100 mota, ko ka ce ya raba sama da mutum 30 ko 50 mota a Kano, wanda wa'inda ya ba gida, wanda wa'inda ya ba kuɗaɗe. Amma ina gaya maka babu malami guda ɗaya da harkar siyasa ta sa dan ya shiga mota yanda zai iya wannan aikin.
Ya raba mu. Babu.
Kuma yanda suke kaddara mawaƙan nan, suke jan su a jiki, suke musu hidima, suke ba su manyan kuɗaɗe, wallahi kai ba za su baka ba.
Ba su baka ba har abada. Saboda suna ganin sai ba su ka cancanci ka rage kuɗi ba.
Bal ma suna ganin kai baka iya kashe kuɗi ba.
To in ka duba wannan da kyau, abin da na waje hazance na shine duk malamin da misali ya kame kansa, ya riƙe mutuncinsa, kuma yayi abin saisa saisa ta fuskan, wato akwai maganganun da wasu malamai da dama suke, siyasa ba za ka ja gaba idan kana matsayin kai ma abuci addini, ba za ka janye jiki gaba ɗaya daga ita ba, nan ma matsala ne.
Eh.
Sannan ba za ka shiga gaba ɗaya ba, wato ka zama mutawassili. Kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Idan ka zama mutawassili kan abu, to duk wata musifa da za ta zo sai kaga ta yi sauƙi. Idan malami ya kutsa da yawa, to zai taɓa mutuncinsa, zai taɓa da'awarsa, sannan zai taɓa mutuncin yan uwansa malamai. To a duk sadda aka sami irin wannan yanayi na abin da ya shafi malam da ya magana game da abin da ya shafi ra'ayi, kar wannan ya zama dalili ne na rusa alaƙar mu da mu da ku saboda siyasa, mu zo mu dinga gaba muna ganin cewa wani baya son ci gaban al'umma ko wani kaza da kaza. Ila ya ka duk inda wani ya kuskure, yayi burumbutu, yayi sakin baki game da abin da ya shafi siyasa da kuma sunan addini, to kamata yayi a jakunansa kuma a masa nasiha ta hanyar da ya dace, domin abin da zai je ya jawo mana ba wai shi kaɗai za ta shafa ba. Don duk malamin da ya je wani abu, to idan an tashi fa kuɗin goro ake yi.
Gaskiya ne.
Idan ka je ka zubar da mutuncinka wajajen 'yan siyasa saboda neman wani abin duniya, to duk abin da suke kallon ka haka za su kalla sauran malaman da su. Saboda wasu abubuwan ya kamata mu riƙa dubawa kan cewa mutuncin da zaka je ka siyar a matsayinka na malami, to ka tamkar ka siyar da mutuncin 'yan uwanka malamai ne gabaki ɗaya. Idan ka kwato mutuncin ka na malanta, to tamkar ka kwato mutuncin ka na sauran malamai ne, mutuncin sauran malamai. To saboda haka har kullum abin da nake faɗa, nake cewa duk wani wanda za su zo a cewa ne bai da fahimta ko wane yadda ya fahimci tafiyar ba kaza ba ne, a ba yadda muka fahimce ta ba ne, dan haka mun fahimci wani ko munafiki ne ko na makamancin wannan, duka wannan abu ne wanda zai zo ya wuce. Kuma dole wannan da'awar asali abin da ya damu da za mu haɗa kanta.
Ƙwarai, bari mu ba su misali.
Eh.
Babban misali akan wannan, ƴan uwa masu daraja, fatin da ɗan siyasar da malam yake yi daban, wanda nake yi daban.
Eh.
Kuma gashi na gaya muku muna son juna. Amma zai iya bin ra'ayina, zan iya bin nasa. Cikin ruwan sanyi ba tare da ɓacin rai ba. Bayani shi yake wadda al'amura. Kaza kaza bayaninsa kaza ne, kaza bayaninsa kaza ne. Kamar yadda malam ya faɗa, siyasa ba za mu janye mata jiki ba abadan. Saboda kanat banu Isra'il tasusuhumul anbiya. Na asalin siyasa daga sasa ya susu siyasatan ne. Isa Ibn Taymiyyah ya ce maka as-siyasatu shar'iyya fi islahi ra'i war ra'iyya.
Iya.
Mu kuma dama masu duwa da islah ne.
Islam.
Gyaran al'umma da'awa, karantarwa. To kaga ko in dai wannan abin a rayuwance, baka ga malamin musulunci ba ne ya rubuta maka adabud dunya wad din. Ba haɗa suke ko a addu'a kamar cewa kai rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. To da haka kuma an ce kar ka manta rabanka na duniya. Eh, wala tansa nasibaka min ad-dunya. To.
To kaga da haka duk irin waɗannan abubuwan za mu shiga a dama da mu a duniya. Amma kyakkyawan damun da ba zai taɓa mutuncin mu ko ya kushi kimar mu ba. Kuma ba za mu yadda ya kushi kimar abokanan mu ba. Sannan ɗan siyasa irin na wannan zamanin bai kimar da za mu je mu zagi wani malami a gabansa ba. Bai wannan kimar ba. Ko da shi zai zagi ɗan siyasa ɗan uwansa yayi daidai, ba ruwan mu. Dama duniya ce ta haɗa su, ko za su iya zagin juna a kanta. Amma ku malamai mu ji tsoron Allah, gaskiyar magana. Mu kare mutuncin malamanmu duk inda muke. Annabi ya ce da mu ittaqillaha haythu ma kunt. Wulakanta in ka tozarta mutuncin malami, in ka tabbayi wanda ka juya baya, shi wanda ka zagi malamin kai ma mutumin banza zai kanka, dan baka kyautata abin da ka iya ka kware a kansa ba. Kuma sannan abu na gaba shine akwai wata nasiha da Sheikh Malam Abdul Wahab Abdullah Gadan Kai, Allah ya masa rahama, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa tsoron Allah, Allah ya ƙara masa jagoranci. Wannan malamin uba ne na al'umma, kuma jagora ne, kuma shugaba ne. Ya ja kunnen Ahlus sunna a wannan satin da wani bayani da ya kamata a rubuta shi da ruwan ido saboda kimar bayanin. Ya ja hankalin ɗaliban ilimi akan kar mu zama muna tozarta malamanmu ko muna cin mutuncinsu. Yanzu 'yan ɗariƙun nan malamin su zai fitar kafa ya rashin mutunci, ya yi kalar duk abin da ya ga dama. Kai, ni tun da nake ban taɓa ganin malamai masu ƙarya irin malaman ɗariƙa ba, wanda za su zo ce shehin su yana raba aljanna, kuma almajiran su ce haka ne, Allahu akbar. Wani fa a cikin almajiran wallahi ya san ƙarya ne, shehi baya raba aljanna, amma wallahi ba zai iya hirar da kai ba.
Yanzu idan ka ga misali abin da ya faru kwanan nan, ai kaga kwanaki Tinubu ne ya kawo ziyara zuwa ga ofishin, wato gashi nan da suna headquarter ta Izala.
Na gani.
Babu kare da yadda ba a yada ba kawai da wannan ziyara ne ba ma fa su fito su ce gashi shi za a zaba ba. Amma idan ka duba babu irin cin mutuncin da ba a yi ba. Duk da kowa da akwai kurakurai da wanda ba a rasa ba, amma idan ka duba kwanan nan shi Alhaji Atiku Abubakar ya kai ziyara ga gidan Dahir Sheikh Dahiru Bauchi haɗe da Sheikh Sharu Sale sun ɗau hoto. Amma kaga duniya Duniya ta yi shiru, ba wanda ya zagi wayannan malaman.
Kamar ma a maktab ne.
To ya ake abin ake faruwa haka? Ni hin rasa wanda ya zama tilka ya zama kismatun diza.
Wani lokacin akwai ma cikircin su 'yan ɗariƙa ya ma fi yawa almajiran su shehun nan, dan na gani suka ɗauko fastar Sheikh Balalau da Sheikh Kabiru Gombe, Allah ya musu rahama. Wayannan iyaye ne na al'umma, shugabanni ne. Ni har ga Allah ina son Balalau, ina son sa, kuma ina kan manufarsa, ina kan ra'ayinsa, saboda ko karkaso ko kaso, wannan mutumin ya taimaka marayu, ya taimaka sunna, ya taimaka addini. Wallahi ƙauyen ƙayayyau na je a cikin Jos, wallahi na tarar cewa ga tasirin su Balalau a gurin wani masallaci malam na Ahlus sunna, wani bafulatani ya zo yana yaɗa manufar sunna a gurin malam. Na ji daɗi da wani farin ciki wanda na san wannan tasiri ne na Izala. Allah ya saka musu da aljanna, ya ƙara ƙarfafa su, kuma maƙiyanku Allah ya karya su. Malam Kabiru Gombe ba irin ragargazar da yau bidi'a abin mu muna ganin a wani gurin ma yi zafi. Yanzu muka gane cewa 'yan bidi'an nan ba su da kunya irin su Malam Kabiru Gombe suke nema. Ya Allah ka ƙara ƙarfafa su, ka ƙara darajarsa. Almuhim saƙon da zan faɗa, sai suka ɗauko a social media, sai suka sa hoton Balalau da suka Kabiru Gombe, sai suka ce makwaɗaita, mayaudara, suka zazzage su wai saboda gasu sun gaisa da Atiku, ko kuma a can kuma gashi sun gaisa da Tinubu, a can kuma gashi suna gaisa da Kwankwaso. Wannan abun ku jahilai ba ku fahimta ba ne ba. Wannan yana nuna muku malaman Izala wayayyu ne, kuma kowa nasu ne. Atiku musulmi ne, Tinubu musulmi ne, sai waye ɗayan? Kwankwaso musulmi ne. Wayannan kuma duk shugabannin al'umma ne. Sannan da Atiku da Kwankwaso da Atiku da Tinubu da Kwankwaso yanzu ɗin nan za su iya haɗuwa su sha shayi tare su yi dariya. To malamin Izala ne sai ya ce na ware Atiku, kai kaɗai ne na duk ragowa Allah ya tsine musu. Malamin Izala ashe bai waye ba. Malaman ku ne munafikai. Yanzu ka fito a fili nan, wani yaro da ake cewa Abu Jahal ya zo ya ce bu ba za mu yi Kwankwasiya ba saboda an ba wa wane jagorancin masallacin Kwankwasa, ni kenan. Can kuma sai gashi ya dawo, to suna son Kwankwaso, za mu ba shi ƙuri'a, tunda yanzu ba ni ne limamin masallacin ba, dama can ba ni ba ne ba, bai sani ba, jahili. To ma Abu Jahal ɗin Abu Jahal ne, tabbat ya da Abi Lahab da Abi Jahal duk shine. Allah ya kare mu ya tsare mu. To inda rigimar take guri ɗaya ne, sai kuma gashi ya je, do an ba wasu Balalau kujera za su zo a taron siyasa na Gandujiya, ya dinga babatu dan banza. Sai gashi ya riƙe hannun kakam Hannun Nasiru Yusuf Gawuna. Kaga ashe wannan yaron biri ne. Can gashi yana magana akan Kwankwasiya, nan gashi ya dawo yana magana akan wa Gandujiya. Na rantse maka da Allah, da Atiku zai neme shi zai je. To ashe inda wannan ne munafunci, wannan nasan shi da ya fito ya wannan magana shine hakikanin munafunci, domin wannan shi yake nuna muzabzabina baina zalika qawama. Su ka wa'annan an kawo musu ziyara ko sun kai ziyara, inda wannan abin da kuke kalla na hotuna shine aibu, wallahi malaman ku ba za su je ko ina ba. Wannan ba gashi nan yanzu ga hoton nan kamar yadda malam ya faɗa, barau barau, ga Balalau ɗin, a wai ba Balalau ɗin, ga wannan Ɗahiru Usman Bauchi, sannan ga Sheikh Saru Sale yana nan, yana nan, yana nan, Sheikh Saru Sale gashi nan. To ka gani, to da haka wannan suna tare, suna tare, suna tare, Allah ya sauke, suna tare. Kuma sun Atiku yana tsakiyar su, ya damƙe hannun dattijo haka, sun gaggaisa, suna abubuwa kaza kaza kaza. Waye san me suka kukulla? Kaga fa wani malami ne ya ce wai in dai aka cire hula a duhu, malamin ku ya fito ya bayani waye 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 waye. Amma babban abin da zai baka sha'awa, an je Maroko da wasu an cire hular, an kuma karɓa an shaƙa. Billahi allazi mala, an je Maroko da wasu an cire hula a duhu kuma an shaƙa an dawo. Amma na wani irin munafunci ne, wani irin ƙarya ne malam. Dukkanin ƙarshen wayewa shine malam kai hudda da kowane ɗan siyasa ɗan uwanka ne. Ni ba na wani ta'assubanci akan kowane ɗan siyasa in ce sai shi. Duk wanda na ce shi sai shi a wannan lokacin iya fahimta ta shine maslahar al'umma ko shi al'umma take buƙata. To zan fito tsakanina da Allah in ce wane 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 ya cancanta saboda dalilai na kaza kaza kaza. In ku na samu dalilin da shi cancantarsa ta gaza ta wani, zan koma inda gaskiya take. Me yasa muka zama Ahlus sunna din? Mun gano babu sama da kitabu was sunna. Duk littattafan ɗariƙa annan shirbuci ne. A ƙa'id ɗinsu da ara ɗinsu bai dace da abin da muka fahimta ba. Wallahi yau da zan gano wani abu na ɗariƙa da ake daidai ne, in samu nafsi sarihi wanda ya inganta akai, wallahi zan je in aikata, zan yi. Saboda mu gaskiyar muke nema, ba so muke mu rayu akan bata ba. Abin da muka faɗa muku yan uwa masu daraja na daidai, Allah ya karɓa mana. Abin da muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.